Labaran nishaɗi da ɗumi-ɗuminsa: ana zargin jaruma Nafisa Abdullahi da fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar yara. Mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Malam Lawal Gusau ya yi wa jaruma Nafisa Abdullahi fallasa. Kamar yadda ya fitar a wata takarda, ya zarge ta da fasa gurbin miyagun ƙwayoyi tare da safarar yara. Sai dai jaruma ta musanta haka, inda ta zage shi da zama mara aikin yi kuma wadda bai bincike kafin ya fara zargi. Lawal Muhammad Gusau, mai rajin kare haƙƙin ɗan adam mazaunin garin Abuja, ya zargi jaruma Nafisa Abdullahi da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma safarar yara. A takardar ƙorafin da Malam Lawal Gusau ya fitar a ranar 25 ga watan Disamba shekara ta 2020, ya ce jarumar ta ƙware a fataucin ƙwayoyi da kuma fasa gurbin yara. A cewar Gusau, Nafisa ta mallaki kamfaninta mai suna Nafs Entertainment One Dream, kuma yana da rajista ne a matsayin na nishaɗantarwa, kamar yadda Kannywood Exclusive ta wallafa. Tana kuma amfani da kamfanin wajen shigar da yara marasa gata a cikin fina-finai a bisa binciken da suka yi. Miyagun ƙwayoyin da ake zargin jarumar da fataucinsu sun haɗa da Benylin, Codeine, Tramadol da kuma sauransu. Har ila yau, Malam Gusau ya zargi jarumar da fakewa da tafiye-tafiye zuwa Turai inda take tunƙaho da fim ɗin da take yi. Ya kuma bayyana cewa jarumar ba Bahaushiya ba ce, wata ƙabila ce mai suna Birom da ke Filetu. Ya nuna takaicinsa da yadda ta yi watsi da al'adun Malam Bahaushe a kowane al'amarin nata. A yayin da Kannywood Exclusive ta tuntuɓi jarumar akan abin da za ta iya cewa kan zargin nan, sai ta ce, "Me kuwa zan ce? Dama akwai mutane marasa aikin yi haka a duniya. Bani da kamfani mai wannan sunan." Jarumar ta ce mahaifinta cikakken ɗan Kano ne kuma mahaifiyarta 'yar Jos ce, ba Birom ba.